الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. To, watan Alƙur'ani ya kawo kai, kullum ma dai Alƙur'ani watansa ne kuma lokacinsa ne. Ina nufin wata mai ƙarin albarka, Ramadanu. Da yawa yanzu wani rabonsa da ya ɗau Ƙur'ani ya karanta tun bara. Kai, ba don kar a ce na yi kuskure ba, sai in ce ka yi laifi. Tun bara rabonka da ka ɗau Alƙur'ani sai dai ka karanta a sallah. Haba ɗan uwa, kullum kana karanta jaridu, gidajen rediyoyin nan ko ina, kullum ka san lokacin da ake buɗewa a yi labaran da kake so. Amma kuma labarin duniya da lahira, har an shiga aljanna, har ɗan wuta ya tafi wuta, ɗan aljanna ya tafi aljanna, kai baka cikin waɗanda suke karantawa don ka yi wa kyakkyawan fata aljanna, ka ji kunya. Allah, ‘yan uwa, idan garin Allah ya waye, kafin ka tafi kasuwa ko ofis, biyu ko uku, takarda biyu ko uku, aƙalla aya 20 ko 30 ka karanta, ka buɗe, ka fita wa Allah amanar iyalanka. Amma ka da surutu da hayaniya, kai, a gare ni baka kyauta ba. Akwai wani hadisi wanda Imam Muslim ya fitar, Allah ya ƙara yadda, Annabi alaihi wa sallama ya ce, "As-siyamu wal Qur'anu da yashfa'ani lil abdi," suna ceton bawa, wato bawan Allah. Ya ƙulu siyamu, ya Ubangiji, shi shan abu, Allah ka ba kansa. Ramadani zai zo a surar da Allah kaɗai ya santa, sai kuma wanda yake filin alƙiyama na gari ta. Amma zai da Ramadanu za su yi ceto. Shi ƙur'an Ramadan ce, na hana abinci da abin sha, Allah ba ni ceton. Wai ƙulil ƙur'anu, sai Alƙur'ani kuma ya ce, Rabbi, ya Ubangiji, na hana shi bacci da daddare, yana karatu na, yana karanta ni, Allah ka bani cetonsa. Ramadani ya nemi ceton mai azumi, Alƙur'ani ya nemi ceton mai karanta shi, fa yushfa'ani, sai Allah ya ba su ceton. Imam Ahmad da Ibn Abi Duniya, Imam Tabarani duka sun fitar a cikin littattafansu masu albarka. To, ‘yan uwa, ga fa maganar ceto. Alƙur'ani zai ceton masu karanta shi. Watan Ramadani in ka kiyaye haƙƙinsa da mutuncinsa, bayan azumin ba ne kawai azumi, a'a, kunnenka me yake ji da azumin? Shi ma kunnen ya kamata ya azumi. Idan ya saba jin garaya da molo da kaɗe-kaɗen banza, to shi ma kunnen ya yi azumi. Haka nan bakinka, ba rashin shan ruwa ko abinci ba, a'a, Babu yi da mutane, ba zagi, ba jafa'i ko sharri, ba waƙoƙin banza, shi ma yi azumi. Hannunka ma ya azumi da ƙafafuwanka, kar ka yadda ka taɓa ko ka taka inda Allah baya so, saboda a kiyaye alfarmar watan Ramadan. Da yawa mai azumi ba ladan azumin sai kishirwar banza, saboda me? Ya ɓata azumin wajen jafa'i da miyagun maganganu. A nan nake da sha'awa wannan fili kirawo mutane da suke yin abubuwa a radiyo da masu wasan kwaikwayo su kiyaye alfarmar Ramadanu, su kiyaye alfarmar Ramadanu. Allah ba abin wasa ba ne. Kana azumi wajen wasan kwaikwayo da azumin Ramadanu, ka hau kan gado da shimfiɗa da matashi a matsayin wasan kwaikwayo, ka kwanta, wata mace ma ta kwanta a nan gefenka har kurfa. Mun dai san cewa ɗauka ake da mutane, ba wai a ɗakin suke su kaɗai ba, amma wasan ya yi ƙazanta. Da yawa masu wasan kwaikwayo za ka zo na cewa billahi lazi la ilaha illa huwa sai na sake ki. In uwarka da ubanka sun haife ka ɗan halaka sake ni. Kash, wasa ya munana. Wannan wasa da ake yi, ina yi wa mahaifiyar wannan mutum ko ubansa ya ga wannan wasan kwaikwayo a talabijin, ana gaya ma ɗansu, in uwarka da ubanka sun haife ka ɗan halaka sake ni. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wasa ya ɓaci. A ji tsoron Allah. Ko mutum yana abu ya ce billahi lazi la ilaha sai an yi kaza. A'a, a'a, ai hattara. Kai ko ma talla ne ake yi, mai gidana mijina, bayan ba mijinki ba ne, akwai hatsari. Matar ba matarka ba ce, akwai hatsari. Allah yan uwa, duk abin da za a yi a dinga nuna wa malaman addinin musulunci. Algata malam, za mu yi wasa na kwaikwayo, ga abin da muka rubuta, ko akwai gyara? Ce to nan gurin bai dace ba, nan gurin ya dace. Akwai wasan kwaikwayo da muke gani yanzu, kar mu ce wai Larabawa, a'a, da baƙin da ya bi Allah da farin da ya bi Allah duk ɗaya ne, da baƙin da ya saba wa Allah da baƙin da ya bi Allah duk ɗaya ne. Inna akramakum indallahi ataqakum. Mafi girma a gurin Allah wanda yake jin tsoron Allah. Wasan kwaikwayon yanzu yana nema ya wuce gona da iri, domin in ka duba za ga a ƙisar Annabi Yusuf alaihi salamu, wanda ake yin wasan kwaikwayo, ana nuna Annabi Yaquba kuma ƙiri-ƙiri babu rufe fuska a ga haske. Annabi Yaquba fa uba ne fa na annabawa. Wannan gidan Annabi Yaquba, Annabi Ishaqa da Annabi Ibrahim, wannan fa gidan akwai annabawa a zuri'arsu wajen 100,000. Tafiya an je tafiya fa, Annabi Isma'il daga nan gidan yake, wanda daga nan aka sami Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ya fara zaman Makka, ta wajensu aka sami a ainihin Zamzam ta hannun mahaifiyarsa a sai da Hajar. Domin yanzu na ga kaman abin tafiya yake, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya. Za a nuna wani kyakkyawan sarki da wani sai a ce Annabi Suleimanu ne. Ita shaidanci a hankali yake tafiya. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan. An fara nuna Annabi Yusuf, an fara nuna Yaqub alaihi salamu, an fara nuna Annabi Ibrahim alaihi salamu. A nan sahabbai an fara nuna Abubakar Siddiq, an fara nuna Sayyidina Umar.
To karfa tafiya ta yi tafiya kuma a nuna mai ɗungurungun ɗin, a samu wani kuma a ce shine Annabi Muhammad. Ahir da Allah, ‘yan uwa masu wasan kwaikwayo, inda duk kuka san za ku datse irin waɗannan abubuwa na annabawa. Annabawa ba abokan wasa ba ne. Kuma da yawa muna da labari waɗanda suke yin fina-finan nan mafi yawa ma ba musulmi ba ne, amma sun goge, sun koya, kuma sun iya. In mace mai kuka ce, an san mai kuka, an san jarumi, an san rago, an san mutumin kirki, an san munafiki, an san shaki. To ya kamata kar wani ya ɗau sunan sahabin manzon Allah ya ba wani shaki, domin wannan fina-finai da yawa akwai abokan Abu Jahil a ciki, akwai kuma ƙawayen Hammalatul Haɗabi, ba musulmi ba ne. Da Allah ‘yan uwa, a kiyaye mutunci da darajar annabawa wajen wasan kwaikwayo da sahabban Annabi Muhammadu, a kuma kiyaye rantsuwa ta ƙarya, a kiyaye rantsuwa ta ƙarya, a kiyaye kiran mace, in dai mijinki ne na sake ki. Malamai suna faɗakar da mu fa da yawa, kada mu yi wasa da addinin Musulunci. To ‘yan uwa, wannan dai na gaya mana yadda Alƙur'ani yake ceto, yadda watan Ramadani yake ceto. Akwai wani hadisi da Imam Hakim ya fitar da Imam Abu Dawuda, Allah ya ƙara musu yadda. Hadisin Abi Zar Gifari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi ya sallallahu alaihi wasallama ya ce, ba za ku koma gurin Ubangiji ba fiye da abin da ya fito daga gare shi. Innakum la turja'una ila Allah bi shay'in afdala mimma kharaja minhu. Duk abin da za ka yi tsakaninka da Allah, Allah ya ce kaza, ba za ka yi kamar Ƙur'ani ba. Wato idan ana karatun Alƙur'ani, Allah da yake magana da mutane, shi yasa ba a son yin sa a kasuwa, a buɗe lasifika, can ana tallan magani, nan ana wasa, nan ana ihu, nan ana ciniki, nan kuma ana karatun Alƙur'ani. Ba gurinsa ba ne. Ƙur'ani, Ƙur'ani. Da wani babban mutum zai zo, zai je zai wa mutane jawabi cewa za a yi jama'a kowa ya shiru, mai waya ma ya sa ta a silent saboda mai girma zai magana. To in ana karatun Alƙur'ani, Allah ne yake magana, ka yi ka bari. Idan kuma ka ɗaga hannu kana addu'a, kai kuma kai kake magana da Allah. Allah yi min kaza, Allah yi bani kaza, Allah yi min kaza, Allah bani kaza. Ya kamata ‘yan uwa, da Allah da Annabi, a daure ‘yan uwa mu karɓa, mu kiyaye yadda za mu dinga karatun Alƙur'ani. Imran ɗan Husainin, Allah ya ƙara masa yadda, ya wuce ta wani mutane wajen mutane, sai ga wani na karatun Alƙur'ani, ina kuma roƙo da Alƙur'anin. Fastar ji sai ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai karatun Ƙur'ani kuma yana roƙo? Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama ya ƙulu, ita na ji manzon Allah yana cewa, man qara alqur'ana falyas'alillaha bihi. Wanda ya ɗaga hannu ya karanta Alƙur'ani, to ya roƙi Allah da Alƙur'anin. Fa innahu sayji'u qaumun yaqra'una alqur'ana yas'aluna bihin nas. Wani zamani yana zuwa, wasu za su karanta Alƙur'ani suna roƙon mutane da ƙur'anin. Babbar magana. Ya ce da kunnen sai ji Annabi na cewa wanda ya karanta ƙur'ani ya roƙi Allah da Alƙur'anin. Wani lokaci yana zuwa mutane su roƙi Allah, su roƙi mutane da ƙur'anin.
Ni akwai wani abu da yake bani mamaki. Ina tausayawa. Faɗa ake ba don shi mai wa'azi ba faɗa yake yi ba. Na ga da yawa wani lokacin idan masu karatu suka je gaban wani babban mutum, sai wani ya kama aya, wai saboda yana da zaƙi. Ƙila ma wanda yake karatun domin sayi ko kuma a wani gurin ma mai shan sigari ne yana sai dai kawai in yi karatun ya nisa ya kashe. A yi sa'a ba kuma kana karatun ƙur'anin wani ya isa riga ta malam ai sauri a gama, riga ta malam ai sauri a gama, mai gida zai shiga ofis. Ta malam ai sauri a gama, akwai mutane. Ka karanta ƙur'ani, ka ga ka karanta alƙur'ani. Buraida ta Allah ya ƙara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda wa amila bihi kuma yayi ba karatun alƙur'anin ba, a'a, a ke ƙur'ani an yi saukar ƙur'ani, a'a, aiki da ƙur'anin shine ko a'a, ka iya karatun tahajjudi, Ramadani ya kama kana da zaƙin murya irin ta har wani bunƙasa kake yi, kana wani cika baya, nauyi suke ƙara maka kaso. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune sai ce da Abdullahi dan Mas'ud, ya ce karanta min Qur'ani in ji. Annabi Muhammadu sai ce ya Rasulullahi, ai kai aka saukarwa Qur'ani. Annabi ya ce ina so in ji daga wani ba ni ba. Ya karanta suratul Nisa'i, yana karatun, yana karatun, ya je wani guri mai ban tsoro. Annabi ya ce ya isa, ya isa, ya isa. Sai ga hawaye idan manzon Allah. Karatun Qur'anin hawayen yana zuba a gare mu. Tafsiri fa ake na Qur'ani yanzu. Aya malamin yana so ya cashe, yana so ya soki ɗariƙa, ko yana so ya sai a kaba Allahu akbar, Allahu akbar. Ya yi abin da wai suke so, ya soki ɗariƙa, soki izala. Wannan gurin ba wurin wannan ba ne. Lokacin da wannan littafi suka ba maganar ɗariƙa ko izala. Ya kamata mutane da Allah mu ji tsoron Allah, mu shekara 1400 da wani abu kana cikin karatu yana karanta sabbin ƙur'ani. Kai idan dan Allah mala'ika Jibril ya zo, matarsa Aisha sanyi, sai ga annabi yana gumi ka gare shi. Manzon Allah, ku duba matsayinsa a wajen Allah, ku duba ganin girman alƙur'anin ya zakke masa da shi. Ana wallahi annabi gumi yake yi saboda kai ana tafsiri na alƙur'ani, bai tafsirin ya saki layi don ya more ko ƙungiya ko wani, sai kai ka ce taron siyasa ake yi. Wallahi kada ka ɗora almajiranka ko mabiyanka waɗanda suke sauraron, kar ka ɗora su akan wannan gwadaban. Kabbara ha ana kallon juna, wai malam ya ce ma ya ba da headline abin da zai yi gobe.
Ce gobe kan kaza da kaza, sai a cika. Malam zai guga zana a ƙur'ani. Wanda ya karanta ƙur'ani ya yi aiki, ulbisa walidahu yawmal qiyamati, ta za a ɗaurawa iya haske. Allah yake badawa. To tuk kai ka makarantar Alƙur'ani, aiki da ƙur'anin, za su samu tukwici. Za a ɗaura ma ya fi hasken rana da farin wata. Tar da su wani tufa albarkacin karatun ɗansu wanda ya karanta. A wani ruwaya ta sai da ƙara masa yadda ya ce Annabi Muhammad, wanda ya karanta Alƙur'ani, ya halatta halaliyar da ƙur'ani ya kawo, ya haramta haramun da ƙur'ani ya kawo. Wato ina maimaita mana yan uwa ɗin nan, hasbunallahu wa ni'mal wakilu. In dai kai kara aiki da ƙur'anin shi, wallahi akwai mai izu ɗaya yake da wannan izu ɗayan da taka tsantsan. Innamal a'malu binniyati wa inna ka halatta halal lahu Allahu bihil jannata wa shafa'ahu fi Allah ta zai shigar da kai aljanna. Ceto na mutane 10 daga cikin ahalin gidan Hajiya Imamu Turmuzi, duk da hadisi garibi ne da shi wajen kyautata karatun Alƙur'ani. Karatun Alƙur'anin ya jawo maka wani ba. Abdullahi ɗan Ab ya ce wanda ya karanta Alƙur'ani lam yurad ila arzalil, kai irin tsufan nan na banza, kai fitsari kana cewa ga maciji. Mai ƙur'ani a lokacin ka inda ake safilina, a baka ciki ka karanta abin da Allah zai maka. Wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Annabi ya ce, ya Abazari, du fata allama ayatan min kitabillahi. Abazari Gifari, ka nemi sanin ayar Ubangijinka shi ya fi gare ka da kai sallah raka'a 100. Ka tafi nema, ya fi gare ka da kai sallah raka'a 100. Inda za ka gyara addininka, to ya fi gare ka da kai sallah raka'a 1000. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, kuma muna turawa suna karatu na Alƙur'ani. Abin kunya ne ka ba da ɗanka wajen malami fa mai kyau, ba abin da malamin zai, babu alkhairi ga malamin. Gari ya waye, kowa je ciyar da kansa. Dare yayi, kowa je ciyar da kansa. Rigar Qur'ani zai sa, rigar da zai sa in an ba ka goge ba saboda ƙazantar. Alhamis ta yi yau, Alhamis da Juma'a Almajirai kowa da ƙoƙo in sun ba takalmi. Haba jama'ar musulmi, anguwa, haba kansila, haba ciyaman, malam, haba yan uwa masallata, masu ƙur'ani, haba wani naira 200, 300, ko kayan gwanjan nan, ɗan wando da ɗan riga, ka ba su ‘ya'yanka. A kyautatawa masu ƙur'ani. Ya yadda Allah ya kiyaye mu, kiyaye bayan mu. Allah ya sa bayan mu ta kyau, Allah ikon binsa. Allah ka sa mu ga gaskiya. Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Wannan jiha Allah ya ƙara mata albarka. Allah ya wa jagororin ɗaya, dukkanin jagororin da suke wannan jiha, malamai, 'yan kasuwa, saraki, da ya ba mu haɗin kai waje guda. Sai mako na gaba in Allah. Rabbul izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.